جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
النار. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, ranar Juma'a, sai mu ce darar Asabar, 1 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, kuma 4 ga watan uku shekara ta 2022. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan farfajiya ko a wannan fada mai albarka da ke nan Kudan, ƙaramar hukumar Kudan, jihar Najeriya, jamhuriyar Najeriya, a jihar Kaduna, wato jamhuriyar Najeriya. Ba don komi ba sai don tunatar da juna dangane da wasu abubuwa da suka shafi wannan addini namu na Islama. Roƙonmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai, ya kuma fishe mu kuskure, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa mu da kuma abin da ake faɗi mana. ‘Yan uwa musulmi, abin da aka ce za a tunatar da juna a kai shine wato sifofin ahalus sunna na gaskiya. Sifofi na ahalus sunna, kuma ahalus sunnan gaske, ba mai da'awa da baki ba kaɗai. Na nemi taimakon Allah mun fitar da gaɓai kamar haka. Na ɗaya, idan an ce sunna, menene ake nufi da sunna? Daga nan ne wannan zai ba mu damar mu gane su wane ne ahalus sunna. Sannan sai mu zo mu ji menene wasu irin sifofi ne na ahalus sunna. Wajen sifofin nan yana da rassa. Reshe na farko, wasu daga cikin kaɗan daga cikin aƙidu, abubuwan da ahalus sunna suka ƙudurta musamman dangane da abin da ya shafi Ubangijinsu. Abu na biyu, alaƙar ahalus sunna da Ubangijinsa, ya sifarsa take. Sannan ya sifar ahalus sunna yake wajen abin da ya shafi ibadunsu. Sannan ya sifar ahalus sunna yake dangane da abin da ya shafi mu'amalarsa. Idan Allah ta'ala ya ba mu iko, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattaɓa a gurguje, da fatan Allah ta'ala ya mana gudunmu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kalma ta sunna kalma ce wadda ko kalma ce wacce duk musulmi yana burin a danganta shi da ita. Sai dai ba dukkan mai da'awarta ne yake zama sahibinta ba. A dunkule, idan an ce sunna a yare na masu harshe na Larabci, ana nufin ma'anar hanya, sawa'un hanyar nan kyakkyawa ce ko mummuna ce. Daga nan ne aka samo misali faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake bayani akan yanayin da al'ummarsa za su kasance nan gaba. Ya ce, la tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in. Wato lalle za ku bi sunan tafarkokin al'ummomin da suka gabace ku, taƙa bayan taƙa, zara'i bayan zara'i. A shahid a nan, sunana man qablakum, wato hanyoyi, tafarki da waɗanda suka gabace ku. Daga nan ne ma aka samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, wato dangane da yanda al'umman nan nasa za ta kasu, ya ce Yahudawa addininsu sun kasu kashi 71, ya ce kashi 70 duk wuta za su, ƙwara ɗaya ce kaɗai za ta je aljanna. Sannan na biyu ya ce Yahudawa sun kasu ko Nasara za su kasu kashi 72, 71 duk wuta za su tafi sai ƙwara ɗaya. Sannan ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma, wani ruwa ya ce wasa taftariqu ummati, wannan al'ummatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su kasu kashi 73, ya ce kulla hafin nari illa wahida, dukkaninsu wuta za su yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce sai ƙwara ɗaya. Wannan ƙwara ɗayar da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ita, su wane ne? Ya ce su ne waɗanda suke kan abin da nake a kai yau ne da sahabbaina. Saboda haka a taƙaice idan an ce sunna a yare na Larabci yana nufin tsariƙa, tafarki wacce suke kyakkyawa ce ko mummuna. Amma a yaren shari'a, wato idan an ce sunna, malamai suka ce shine duk abin da aka danganto shi ko aka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya aw sira, sawa'un kana qabla al-bi'tha aw ba'daha. Idan an ce sunna a yaren shari'ar musulunci shine duk abin da aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka cirato shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da magana. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, innamal a'malu binniyya, wato sunna kenan. Ko kuma a'a a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata kaza, ko kuma a'a a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da kaza, ko kuma a'a a ce sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sifa iri kaza. Hatta sira, abin da ya shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da rayuwarsa kafin a aiko shi koko bayan an aiko shi, domin Allah ta'ala ya kare rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun daga ƙurciyarsa. Duk wani abin da ake na jahiliya Allah ta'ala ya kare manzon Allah, shi bai san shi ba. Wannan yasa malaman hadisi suke kallon wato hatta sifa da rayuwa yanda Annabi ya gudanar da rayuwarsa ana ce mashi sunna. Saboda idan aka gaya maka ga sifa ta manzon Allah na halitta, za ka ƙara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare ka ƙarin imani ne da falala da kuma lada a wajen Ubangiji. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Don haka a taƙaice idan an ce sunna, wato ana nufin gaba ɗaya rayuwa ko gaba ɗaya abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne sai mu gane to su wane ne kenan ahlus sunna. Idan an ce ahlus sunna, hum alladhina yattabi'una sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, suna waɗanda suke bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa akhadhu bima ja'a bihi sahaba, kuma suke riko da abin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka zo da shi, wa tasimu wa waqtadu bil a'immati wat tabi'in, kuma suka yi koyi wato da shugabanni tun daga kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ma waɗanda suka biyo bayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Walam ya'khudhu bi ayyi muqtadatin kharij ma zakarahu al-Qur'an al-Karim, ya zan bisi riko bisi wato aqidantu da duk wata aƙida wadda ta zo saɓanin Alƙur'ani da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan idan an ce ahlus sunna, su ne waɗanda suka kalli rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ce shi ne za su koyi da shi, maganar su irin ta Annabi za su yi, ayyukansu sai abin da Annabi ya ce a yi za a yi, da dukkan mu'amalolinsu hatta ɗabi'unsu sukan yi ƙoƙari su koyi da ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Idan aka zo aka ce za a yi bayani akan ya ne sifofin ahlus sunna yake, sai malamai suka ce wato faqad tasafa ahlus sunna fi ta'allum wa ta'alim umur al-aqidati al-islamiyya bi majmu'ati min as-sifat allati zakaraha al-Qur'an. Wato
Su ɗauka ne suka ce ba sa ganin fuskanka sosai, sai ka ɗan hau sama.
Sai na hau sama, na faɗa tsawo.
Duk da haka.
Yawwa, to waɗannan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suka ce shi za su yi riko da shi, ba ruwansu da duk wani abin da ya saba ma alqur'ani ko ya saba ma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka sanya rayuwarsu a cikin irin wannan tsari su ne ake ce masa ahlus sunna. To dangane da abin da ya shafi aƙidansu kuwa, su ahlus sunna wato sun nemi taimako, bayan taimakon Allah tabaraka wa ta'ala suna ƙoƙarin wofintar da aje hankalinsu waje guda a duk lokacin da aka ce ga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kaza. Bi ma'ana annahum yufaddiluna an-naql 'ala al-aql, wato su ahli sunna suna ƙoƙarin fifita da ba da rinjaye akan abin da nassin alƙur'ani ya zo da shi, ko da ya saba ma hankalinsu, ko da ya saba ma tunaninsu. Wannan yasa ku ɗauki misali Sayyidina Abubakar, Allah ta'ala shi ƙara masa yarda, bayan dawowan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Isra'i da Mi'raji, an zo ana nemar kamar a tunzura shi ko a nuna masa, saboda an san irin ƙarfin imaninsa, an san irin dangantakansa, an san irin yardansa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka je ana gaya masa, to yau ka ji abin da mutumin naka ya faɗa, yau ka ji abin da mutumin naka ya zo da shi. Aka ce ya ce mene? Ya ce wai a cikin dare ya tashi tun daga nan Ka'aba ko tun daga gidansa ya je Baitul Maqdisi, bai ma tsaya nan ba, daga nan wai har ya je sama, wai kuma har ya dawo. Abin da Sayyidina Abubakar kawai ya nema, shin ya faɗi wannan maganar? Shin Annabi Muhammad ɗin ne ya faɗa? Suka ce shi ya faɗa. Ya ce ko da abin da ya fi haka ne ma ya faɗa, na yarda. Wannan shine abin da ake buƙata wajen ahlus sunna, ko da abu ya fi ƙarfin hankalinsa, ko da abu ya fi ƙarfin tunaninsa, ko da ya saba wato abin da ya saba da shi, to yakan aje ya fifita menene abin da Annabi ya ce, menene abin da Alƙur'ani ya ce. Wannan haka ake buƙata ahlus sunna na gaske. Duk lokacin da aka ce ga wani abu ya zo, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayan Alƙur'ani ya tabbata ya ce kaza, to yakan ɗauka hankalinsa ne ya samu matsala, nassi na Alƙur'ani yana nan daram dam. Wannan yasa idan ka ga har za a ce maka Annabi ya ce, har za a ce maka ayan Ƙur'ani ya zo, sannan ka tsaya kana tababa, kana tunani, kana ƙoƙari ka gada hankali, ka sa hankali a ciki, to hankalin naka ya samu matsala. Kuma aƙidar addinin Musulunci, wato ainihin hankali lafiyayye wanda bai samu matsala ba, ba ya saba ma shari'a. Wannan ya sa ma da yawa malamai suke yin gyara akan abin da Bahaushe kan ce wai shari'a saɓanin hankali. A'a, shi hankali shi ke saba ma shari'a, asali shine shari'a ba hankali ba. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Saboda haka sifar ahlus sunna na farko shine girmama nassoshi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai aka ce hadisi ya inganta, in dai aka ce wannan labari ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sukan sallama ne gaba ɗaya, wato su aje hankalinsu waje guda, su aje tunaninsu waje guda, su girmama maganar, domin girmama maganar girmama mai maganar ne, girmama mai maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam girmama Allah ne. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Wannan kenan. Sifar su ta biyu dangane da abin da ya shafi har yanzu dai aqidansu, wato alhalin sunna zaka same su aqidar su aqida ce wasatiyya, wato tsaka tsaki, ba sa wuce wuri, Ko ba su gaza inda ake so su je. Allah ta'ala ya yabi wannan al'ummar, ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka sanya ku zan al'umma wasata, tsaka-tsaki, ba ku wuce wuri ba, sannan ba ku gaza yanda ake so a zo ba. An kira wannan al'ummar da suna al'umma wasatiyya domin wato idan ka kalla ka gwama ta da sauran aƙidu, ka gwama wannan addinin da sauran addinai gaba ɗaya, sai ka ga wannan addinin na musulunci shine ya daidaita tsakanin al'amura. A cikin aƙidu ma na musulunci za ka ga akwai mu'tazilawa, akwai khawarij, wanda dukkaninsu ko dai ka ga wanda ya tazarce ne ya wuce wuri, ko kuma ka ga wanda yake shi bai kai inda ake so a je ba. Addinin musulunci da ya zo sai ya daidaita al'amura. Duba misali abin da ya shafi wato gani da za a yi wa Ubangiji ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya faɗo su fuskoki, ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a ranar lahira wato za su tashi suna ƙyalli, za su tashi suna haske. Allah ta'ala ya ce ila rabbiha nadira, suna masu kallo zuwa ga Ubangiji. Aƙidar Ahlus sunna a wannan ayar yana tabbatar da cewa ana kanin Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan tazarci akwai waɗanda suke kallon ana kanin Allah tun a duniya ba sai an je a lahira ba. Akwai kuma waɗanda suke kallon cewa wato ko a lahiran ma ba a ganin Allah. Ahlus sunna sai suka tsaya tsaka-tsaki, suka ce a duniya dai kam ba za a ga Allah ba, in dai gani ne ya kaza a duniya ba za a gani ba. Allah ta'ala ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Gannai ba su riskan Ubangiji, amma Allah ta'ala shi ke riskan gannai. Amma dangane da abin da ya shafi lahira, lahira fa kam za a ga Allah, saboda waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato kalla innahum an rabbihim yawma idhan lamahjubuna. Wato su wato arna waɗanda suke toye mudu, waɗanda ba su bi Allah ba, ba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ce ranar lahira za a sha makance su, ba za su ga ubangijinsu ba. Wannan yasa Imamu Shafi'i, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce lokacin da Allah ta'ala ya sha makance kansa arna ba za su gan shi ba, ya ce tajalla li auliya'ihi, Allah ta'ala zai bayyana ga waliyarsa domin su gan shi. Waɗancan firak ɗin su kuma da suke kallon cewa ba za a ga Allah ba, sai suke tawilin wancan aya, suka ce da Allah ta'ala yake cewa wato ila rabbiha nazira, suka ce wai wannan ila ɗin mufaradi ne na ala'i. Wato da Allah ta'ala ce wasu fuskoki za su tashi ranar lahira suna ƙyalli, suna sheƙi, ila rabbiha nazira, sai suka ce wai suna sauraron ubangijinsu. Wannan yasa malam mai Badal Amali ya masa raddi, yana cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tasbihin wa darbin min misali fayansawna an-na'ima idza ra'awhu faya khusrana ahl al-i'tizali. Yace ranar lahira mu'minai za su ga Allah ba tare da an kayyafa maka ba, ba tare da an buga maka misali ga yanda ubangijin yake ba. Yace idan suka gan shi, duk ni'iman da suke ciki a duniya ko duk ni'iman da suke ciki a cikin aljanna, Allah ta'ala wato malam ya ce duk za su manta shi, saboda kallon Ubangiji ya fi komi daɗi ranar lahira. Idan kuka ɗauki wannan, mun ɗauki wannan a matsayin misali, kun ga wancan sun ce ba za a gani ba duniya da lahira, wancan suka ce za a gani a tun a duniya, wancan suka ce ba za a gani ba gaba ɗaya. Sai ahalus sunna suka ce a'a, a duniya kam ba za a gan shi ba, amma a lahira za a gan shi. Wannan aƙida ta ahalus sunna haka nan za a same su wato suna tsaka-tsaki, na daga cikin alamomin da ake gane ahalus sunna kenan. Sannan sifar su ta uku dangane da abin da ya shafi har yanzu aƙidar addinin musulama shine su ahalus sunna yaqtasiruna fi i'tiqadatihim ala ma ja'a fil masadir as-sahiha min an-nusus, wato biduni ziyaratin wala nuqsan. Ahalus sunna suna taƙaituwa akan abin da ya zo cikin Alƙur'ani da hadisi ba tare da sun ƙara ba ko sun rage. Ahalus sunna na gaske ba sa ƙari kuma ba sa rage. Wato kamar dai wato taken nan Da Malam Abdulrahman al-Akhdari ya ɗora mutane a kai waya kifa inda amrihi wa nahaihi ɗin nan. Idan aka ce Allah ya ce yana da sifa iri kaza, to ba sa tawili. Wannan yasa ahli sunna wal jama'a wato suke da wasu ƙa'idoji kamar guda uku ko huɗu dangane da abin da ya shafi sifa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin aqidar su ta farko dangane da abin da ya shafi suna ko kuma sifar Ubangiji shine suna isbatin sunar ko kuma suna isbatin sifar, wato suna tabbatar da wannan sifar da Allah ta'ala tabbatar wa kansa. Idan Allah ta'ala ya ce yana da hannu, suna tabbatar masa da hannunsa. Idan Allah ta'ala ya ce yana gani, suna tabbatar masa da ganinsa. Idan ya ce yana ji, suna tabbatar masa da jinsa. Aƙidarsu ta biyu dangane da abin da ya shafi sifofin Ubangiji shine suna da ƙuduri, suna da itikadin cewa wannan sifar da Allah ta'ala ya ce yana da shi, wato wannan sifar yana da ma'ana wanda ya dace da jalala ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku shine wannan sifar tasa bai kama da sifar kowa ba, saboda suna da aƙidar wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, ba abin da ya kama da Allah. Allah ta'ala a nan ya kore kamanceceniya da kowa, ba abin da ya kama da shi, amma kuma ya tabbatar da wasu sifofi guda biyu a nan. Ya ce huwa sami, ya tabbatar wa kansa da sifar sam'u, ya tabbatar da kansa da sifar basru. Wannan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, suna tabbatar wa kansu duk wani sifar da suna tabbatar wa Allah duk wani sifar da Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi. Illa abin da suke cewa idan aka ce, idan Allah ta'ala ya ce yasma ko sami, sai ce yasma'u laka sam'ina, yana ji ba irin jin mu ba, yana gani ba irin ganin mu ba, yana magana ba irin maganar mu ba. Kuma ba sa cewa yana ji ba da kunni ba, yana gani ba da ido ba, yana magana ba da baki ba. Ahlus sunna ba sa faɗin haka, dan bai faɗi hakan ba. Ina fata mun gane. Sai dai yana ji, yana gani, yana magana yanda ya dace da shi. Yanda zaka gane ji da gani da magana na Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta da irin naka. Naka kasir ne, takaitacce ne. Daga nan in aka ce me ke bayanka, baka iya sanin me ke bayanka. Ganin naka yana da iyaka, maganan naka yana da iyaka. Shi ko na Allah Tabaraka wa ta'ala mutlaƙin sifa ne, bai kama da kowa ba, ba na ƙasa a cikinsa. Sifa ne tabbatacce cikakke kamar yadda wato Allah ta'ala ya sifanta da sifa na kamala. Allah ya mana gudunmuwa. Har yanzu dangane da abin da ya shafi aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, dangane da dai har yanzu abin da ya shafi sifa na Ubangiji, wato ba sa korewa, sannan kuma har yanzu ba sa tawili. Idan ya ce yana da hannu, ba sa cewa yana da ƙarfi. Idan ya ce yana da fuska, ba sa cewa zati. A'a, sukan bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala sifar da ya tabbatar wa kansa. Har yanzu abin da ya shafi wato sifofi, har yanzu dangane da abin da ya shafi sifar Ahlus sunna wal jama'a, wato su Ahlus sunna wal jama'a dangane da abin da ya shafi aqidarsu, wato abubuwan da suka sani dangane da abubuwan da Allah ta'ala ya ba da labari a karan kansa, ko ya ba da labari na wato wasu canje-canje ko wasu al'amura da za zo nan gaba, za ka samu ahalus sunna yana nan a ahalus sunna, ba abin da ke ta da shi, ba abin da ke juya shi akan abin nan da Alkur'ani ya zo da shi, ko mun gurɓatan zamani ko mun tsawon lokaci. A'a, wato itikadi ne wanda an gina su akan masajir as-sahiha, wato an gina su ne akan asali wanda suke ingantattu, su ne Alkur'ani. Mafi girma cikin abin da Ahlus sunna suke kafa hujja da shi shine Alkur'ani, sai kuma sunnoni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan masajir ko waɗannan masdarai musamman guda biyu, wato masajir ne wanda tsawon zamani, tsawon lokaci, cece kuce baya canza su, suna nan. Wato matuƙar duniya tana nan, waɗannan abubuwan suna nan, ba abin da zai canza shi. Yasa ahli suna ba wani abu da zai zo ya canza shi. Shi yasa da aka tambayi Allama wato Bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama, wato dangane da yanda ake gane Ahlus sunna na gaske, Ko ake gane malamai na gaskiya? Yace su malamai na gaske ana gane su ne da iliminsu. Duk inda zamani ya kai da gurɓata, duk inda abubuwa suka kai da lalacewa, duk inda abubuwa suka kai da canzawa, to za ka samu ahalus sunna daren dam. Saboda mene? Wato suna aiki da wannan ilimi wanda suka gada daga bato annabawa. Wato Allah ta'ala an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al ulama warasatul anbiya, ya ce malamai magadan annabawa ne. Su kuma annabawa ba su gadar da dinare ko azurfa ba ko dirhami ba, abin da suka gadar shine ilimi da aiki da ilimi. Wanda duk ya riko da ilimi da aiki da ilimi, wato babu ko shakka ya riko da rabo wanda yake cikakke. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sannan har ila yau, daga cikin abubuwan da ya shafi sifofin ahli sunna wal jama'a dangane da abin da ya shafi aqidarsu, ahli sunna wal jama'a wato ba sa ƙetare iyaka wajen kyautata zato. Wato idan mutum wani zaɓaɓɓe ne ake kallo a cikin al'umma, ba sa wuce waje wajen yabansa, ba sa wato ɗaukan hakkin Allah su bashi, kuma ba sa ɗaukan aljanna su kai shi, kamar yadda komun lalacewar mutum ba su kai shi wutan jahannama. Wannan yasa daga cikin aƙidar ahlus sunna wal jama'a, gayar abin da zai faɗa shine ya ce muna kyautata zato ga wani, amma ba mu tsarkake kowa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yasa zaka ga daga cikin abubuwan da ahlus sunna suke kallo a matsayin kuskure, wato shine ka ɗauki aljanna ko wata sifa ta taskiya ka baiwa wani, matuƙar ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan sifar ba ne ko ya tabbatar da cewa shi dan aljanna ba ne. Shi yasa duk inda mutum ya kai da aikin kirkin shi, ahli sunna ba su ce mashi dan aljanna, sai dai su ce muna fasa fatan aljanna. Duk inda mutum ya kai da kyakkyawan gamawa, ahli sunna ba su ce mishi dan aljanna. Kai hatta idlaqin kalmar shahada su ce wane shahidi ne, ba sa faɗan haka, sai dai su ce muna kyautata mu wane zato ko muna fatan Allah ta'ala ya amshi shahadarsa. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka ahli sunna, kamar yadda kuma duk inda mutum yake da lalacewarsa, ba su ce masa dan wuta sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar da cewa shi dan wuta ne, ko sai wanda manzo Allah sai ya faɗa cewa shi dan wuta ne. Idan manzo Allah ya faɗi cewa wane dan wuta ne, sai su ce dan wuta ne. Kaga wannan tasirin hasil ne, sun tabbatar da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa ne. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Janibi na biyu da za mu magana dangane da abin da ya shafi wato sifofin ahlus sunna, ya ahlus sunna yake dangane da bautansa da ubangijinsa ko dangane da ubangijinsa. Wato ahlus sunna dangane da ubangijinsa mutum ne wayayye, faɗakakke, mai basira, kullum yana ƙoƙarin tuntuntuni akan duk halittar nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi. Yana kallon Allah ta'ala ya yi shi ne li hikimatin aradaha, bai yi shi a banza ba, bai yi shi a wofi ba, a'a, ya san cewa Allah ta'ala akwai abin da yake nufi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah ta'ala yana faɗa lallai a cikin halittar sama da ƙasa, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, juyawan dare da yini. Ku kalli rayuwar da aka wuto, ku kalli yadda aka sake samun soyi 'yan kwanukan nan guda biyu kawai. Ikhtilafin laili wan nahar, Allah ta'ala ce la ayat, akwai abubuwan lura, li'ulil albabi, ga masu hankali. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Sai ce alladhina yadhkuruna Allah, ulul albab ɗin nan su ne waɗanda suke ambatan Allah qiyaman, a lokacin suke da suke tsaye, wa qu'udan, in ma suna wato suna zaune, wa ala junubihim, in ma suna kwance, ba su daina ambatan Allah ba. Wa yatafakkaruna, shahid din kenan, Suna tafki, suna tafakkuri, suna tuntuntuni fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittan sammai da ƙasa. Kullum abin da suke faɗa, rabbana ma khalaqta hadha batilan, sukan ce ya Ubangijinmu, wato baka halicci wannan a banza ba, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, faqina azaban nari, ya Allah ka tsare mu azaban wuta. Wato Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, ya fitar da wani asari wanda ya inganta na Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Wata na da shi da abokinsa Auf bin Malik ko kuma wani sun je gidan Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, suka yi sallama da ita. Wannan bayan wafatin manzon Allah kenan. Aka gaya wa Nana Aisha, wato Abdullahi dan Umar ne ya zo yake sallama. Ta ce ya shigo. Wato yana shigowa sai ta kamar ta yi musu fada, ta ce ma mana ake an ta zo rana, wato kamar ka ce idan ka kenan, me ya hana ka kwana nawa baka zo gidan nan ba? Abdullahi da Umar, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ya ce abin da ya sa ban zo ba, li qawli ka'ilin zurgiban tazdadu hubban, saboda mai magana na cewa in za ka yi ziyara ka daina yi kullum, ka rinƙa yi ne lokaci bayan lokaci sai a ƙara sanka, amma in kana zuwa kullum sai a gundara da kai. Sai ta ce me ke tafa da ku? Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ya ce abin da ke tafa da mu, mun zo ne muna son ki ba mu labari a tsawon zamanki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu ne ya fi burge ki, wani abu ne ya fi baki mamaki? Na ya sha Allah ta kala shi kara mata yadda, sai ta fashe da kuka. An tuna mata rayuwar masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce al'amarin manzon Allah gaba ɗaya abin burgewa ne daban tausayi daban mamaki a ciki. Ta ce amma abin da ya fi bani mamaki ko kuma abin da ya fi burge ni, wato wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida cikin dare, mun kwanta, alamu ya zo a gaji yana son ya kwanta ya bacci. Ce mun ja mayafi mun kwanta, wato sanyin fatan jikin shi na taɓan jikina, can sai na je zumbur hakan nan ya tashi. Ko da ya tashi sai na jawo shi na ce ya Rasulullahi kwanta mana. Sai ce wallahi inni la uhibbu qarabataki ya Aisha. Ya ce Aisha wallahi ina son kusanci da ke, sai dai kuma ina son in bauta Ubangiji na. Nana ya ta ce wallahi annabi bai dawo ba. Ya tashi yayi alula, ya zo ya fara sallah. Da ya fara sallah yana cikin sallah ta ce ya fashe da kuka. Wato da ya fashe da kuka gemunsa sai da ya tsima da hawaye. Da ya zo ya sujada ta ce inda ya sujadan kai ka ce ruwa ne aka zuba saboda zuban hawaye. Bayan ya ƙare sallah ya koma ya kishingide yana kuka, aka kira sallah. Bilal ya zo yake gaya masa lokacin sallah ya yi. Lokacin da manzan Allah ya fito, Bilal sai ya ga alamar kuka a fuskan manzan Allah sama. Ya ce ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi, mallazi abkaka ya Rasulallah? Uwana da ubana fansa ne gare ka ya manzan Allah, me yasa ka kuka? Manzan Allah ya ce fa kaifa la abki, ya ba zan kuka ba, ba wa qad unzila alayya laila, bayan jiya cikin dare an saukar mani. Sai karanta wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Madalata wa wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Bana ya tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai zauna bai tsaya ya tafakkuri ba. Shahid, ahli sunna kullum yana ƙoƙarin tafakkuri akan ayoyin Allah kauniya, wato hidimu, wato ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya zuba su a bayan ƙasa. Wannan yasa wato Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce tafakkuri sa'atin khairun min qiyamil layl. Yace ka zauna kana tafakkuri akan wato al'amura na halittun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka tsaya ma kana tafakkuri akan al'amuran addini, ka tsaya kana tafakkuri akan yadda za a yi saitin al'umma su dawo hayyacinsu, su bi Allah sannan su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wannan ya fi ka kwana kana sallan dare. A wani wuri yake cewa wato alfikiratu bar'atun turika hasanatika wa sayyi'atika. Yace shi tuntuntuni tafakkuri kamar magani ne Wanda ke nuna maka kyawawan ayyukanka kuma su rinka nuna maka munanan ayyukanka. Fudail ibn Iyad, Allah ta'ala, wato abin Sufyan Sauri, Allah ta'ala ya masa rahama, wato yana cewa idal mar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Duk mutumin da ke da tunani a komi yakan zauna yayi tunani akan ayan Ubangiji. Wato wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Wadaka Ahlus sunna wayayye ne, kullum yana faɗake dangane da abin da ya shafi wato ubangijinsa subhanahu wata'ala da halittun ubangijinsa subhanahu wata'ala. Har yanzu dangane da abin da ya shafi ahli sunna dangane da ubangijinsa, za ga ahli sunna wato mutsi mai tsananin da'a ne da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma abin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ko abin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, ko abin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so a yi, ko da ya saba ma san zuciyarsa, ko da ya saba ma tunaninsa, ko da ya saba wa wato ra'ayinsa, ko da ya saba wa ganewansa, in dai ya tabbata Allah ne ya ce a yi, to yakan sallama wa wannan. Allah ta'ala yana cewa fala rabbika la yu'minun hatta hakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi sudurihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ta'ala yana cewa ina rantsuwa da Ubangijinka, mutane ba za su yi imani ba, imani na gaskiya, hatta hakimuka, sai sun hukuntar da kai, sun sanya ka ka zan mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya faru tsakaninsu. Duk wani saɓanin da ya faru tsakaninsu ba za su zan masu imani ba sai sun yadda abin da ka faɗa shi ne daidai. Sannan kuma wa yusallimu tasliman, su miƙa wuya miƙawa, ba sa jin wani ƙaiƙayi dangane da abin da ka hukunta. Saboda haka har ila yau daga cikin sifofin Ahlus sunna wal jama'a, wato suna masu yarda wato da ƙaddara, wato hukunci da ƙaddara na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato Ahlus sunna musamman a irin wannan yanayin da muke ciki, za ka iske wasu wato idan Allah ta'ala bai kawo musu gudunmuwa ba a irin wannan yanayin da ake ciki, wani ɗimuwa sai ya kama shi ya rabu da ubangijinsa gaba ɗaya. Abin da nake nufi, muna cikin to ana cikin wani yanayi na damuwoyi iri-iri, kuma addu'o'i ana ta yi, matakai gwargwado kila a matakin gwamnati ana ɗauka, mutane a matsayin ɗaiɗaiku suna abin da suke iya, amma har yanzu wani lokaci sai ga abin kamar gaba yake gaba yake. To kai ahlus sunna wani irin mataki ya kamata ka ɗauka? Ahlus sunna bai da asara a rayuwarsa, in ya samu yanda yake so bai asara, idan ma ya samu akasin haka baya asara. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ajaban li amril mu'min wa amruhu kulluhu khair. Manzala ce akwai abin burgewa ga al'amarin mumini. Shi mumini al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne, babu sharri a ciki. Idan ya samu abin farin ciki, idan ya samu abin walwala, idan ya samu abin da zai faranta masa rai, shakara, sai ya gode wa Ubangiji. Idan ya gode wa Ubangijin nan, fa kana khairan lahu, godiyan nan sai ya zan shine alkhairi gare shi. Sannan idan ya samu akasin haka, zarra kenan, an shiga cikin kunci, an shiga cikin damuwa, an shiga cikin halin ni'yasu, manzo Allah ce shi mumini sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, haƙurin sai ya zan alheri gare shi. Manzo Allah ce waɗannan ɗabi'u guda biyu ba a taɓa samun su ga kowa ba sai mumini. Allah ta'ala ka sanya mu cikin mumini. Saboda haka wato shi Ahlus sunna daga cikin sifansa, duk juyi duk yanayi yakan yi ƙoƙari ya maintaining ɗin imaninsa ne. Duk abin da ya rasa in dai bai asaran imani ba ya ci ribar rayuwa. Duk abin da ya samu idan ya rabu da imani kuwa, to shikenan an tabe, an yi hasara. Allah ya kare mu. Har yanzu a gurguje an fara nuna mana lokaci. Ahlus sunna wajen abin da ya shafi ibadarsa, wato Ahlus sunna yana ƙoƙarin kiyaye wato musamman wajiban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura masa. Yakan kalli aiki kowanne ya aje shi a ma'auninsa, wanne ne wajibi a cikin wajibin ba, kamar ka ce wanne ne rukuni.
Wanda shine yake fara gabatarwa kafin abin nan, saboda yana da aƙidar cewa wato babu wani abin da mutum zai yi burge Allah, babu wani abin da mutum zai yi ya zan Allah ta'ala ya so shi sosai irin ya aikata abin da Allah ta'ala ya fallanta masa. Ya tabbata cikin hadisul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato bawana bai taba wato kusanta da ni ba sama da ya aikata min maftarabtuhu alaihi, sama da ya aikata abin da na fallanta masa. Sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Sannan bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanci da ni har sai na so shi. A shahid a nan shine mumini yakan ba wajibai mahimmanci kafin ya zo ga sunnoni. A wajen wajiban ma yakan kalli wanne ne mafi girma. Idan ka duba bayan kalmar shahada, babu abu mafi tsada mafi daraja irin sallah. Wannan yasa Ahlus sunna yana ba sallah mahimmanci. Wato saboda mahimmancin sallah kuke kallo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ta karke karke bai da lafiya, baya ko iya fitowa sallar. Ran da ya ji dama dama yasa aka ɗauko shi, aka cicciɓo shi, aka zo da shi, sai da aka aje shi a sahu. Saboda mahimmancin sallah, makaho ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka da cewa ga fadama ruwa tsakanin shi da masallaci, ga makanta, ga ba jagora, yana tambaya ko ya samu wani sauƙi akan sallah. Annabi ya mashi sauƙi, amma daga baya bayan ya tafi annabi ya kira sa ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina je. Ce fa ajib, ka ansa sallah, ka ansa kiran sallah, ka zo masallaci kawai. Saboda haka Ahlus sunna wato baya sakaci da ibada, musamman sallah da sauran rukunan musulunci gaba ɗaya. Har ila yau daga cikin sifofin Ahlus sunna wal jama'a, bayan kiyaye sallan a gida, bayan kiyaye sallah na wajibi, wato kuma yakan yi ƙoƙarin wajibin ma ya yi shi a masallaci. Zuwa masallaci ai sallah ɗaya ne daga cikin sifofi da ɗabi'u na Ahlus sunna. Wato hadisi ya tabbata, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ce, wato abin nan, wato Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, yake cewa man sarrahu an yalqa Allah ta'ala musliman, wanda duk zai farin ciki ya ga ya game da Allah Tabaraka wa ta'ala yana musulmi, cikakken musulmi, yake falyuhafiz ala ha'ula'i salawat, yayi ƙoƙarin kiyaye waɗannan salloli, haitu yunadi biha, inda ake kiran sallah, kaga masallatai kenan. Yace fa inna la shara'a li nabiyyikum sunanul huda, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta wa annabinku sunnonin shari'a. Yace wa innahunna min sunanil huda, wato sallah a masallaci na daga cikin sunnoni na shari'a. Yace walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli wato hadha almutakhallif fi baitihi, da ɗayan ku zai ki sallah a masallaci ya sallah a gida kamar yadda wancan mutumin da bai zuwa masallaci ke yi. Dan Mas'ud ya ce da kwai haka la taraktum sunnata nabiyyikum, da kun bar sunnan annabinku, da kuma kun bar sunnan annabinku la dalaltum, ya ce da kun ɓaci. Yace mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun wayi gari mun ga ma yatakhallafu anha illa munafiqun, babu wanda bai zuwa masallaci ya sallace munafiki. Yace ma'lumun nifaq, wanda kowa ya san shi munafiki ne. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka a dunkule cikin sifofin Ahlus sunna, bayan abin da ya shafi wajibai, to sukan koma kuma abin da ya shafi sunnoni ma suna tsarewa. Sannan wajen mu'amalar su da iyalansu, Ahlus sunna suna ƙoƙarin soke nauyin da Allah ta'ala ya ɗaura musu. Matan da suke aure suna ƙoƙarin wato ɗaukan nauyin takalifin da Allah ta'ala ya ɗaura musu. Ahlus suna dangane da iyayensu suna ƙoƙarin kyautata mu'amala da wato alaƙa tsakaninsu da iyayensu. ‘Yan uwa musulmi, ana ta nuna mana lokaci, gashi Ban ce komai ba cikin abin da Allah ta'ala ya bani iko in tsantsaro. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.